Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillahi, ina mana fatan alkhairi, kuma ina ƙara godiya ga Allah Ubangiji da ya ƙara sada mu da ku a wannan rana domin ci gaba da bada irin gudunmawa da muke bayarwa game da cututtuka tare kuma da magungunansu. To, alhamdulillahi, kamar yadda muka yi bayani a baya akan menene hawan jini, to yana kuma da alaƙa da wannan matsala da zamu faɗa a nan gaba, wadda ake kira da paralysis ko kuma tare da 'yar uwarta stroke, saboda they are related gaskiya, kuma they are connected, suna tare ne. To, a zahirin gaskiya, abubuwan da suke iya janyo wannan matsala ta stroke abubuwa ne aƙalla guda uku. Na farko dai, mu sani cewa yawan maiƙo na bad cholesterol a cikin bloodstream, wato jijiyoyin jini wanda yake zagayawa zuwa cikin zuciyar mutum, yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da ita wannan matsala ta stroke. Abu na biyu, blood clotting na kullewar jini da kuma shi kansa gurɓacewar jinin da kuma shigar ƙwayoyin cuta na ɓangaren hemophilia da kuma ɓangaren su anemia, su ma suna taimaka gurin ƙone jini da kuma gurɓata shi ya koma baƙi daga yanayin da ya sani aka san shi. To, sai ya zama da cewa gabaki ɗaya baya gudana a cikin capillaries, bloodstream, sensory fibers da kuma artery and veins, wanda ta nan ne jijiyoyi suke zagayawa ya zuwa ko ina a jikin mutum. Sai zama da cewa wannan matsala ta kullewar jini ta haifar da ita wannan matsala ta ɓangaren stroke, zama da cewa gabaki ɗaya baya yin aikinsa yadda ya kamata, baya zagaya ko ina. Abu na uku shine wani sa'in tsurowar kitse a cikin zuciyar mutum. Ana samu cewa fat yana iya tsurowa a cikin zuciyar mutum, sai ya kulle ƙofofin da suke cikin zuciya, su ɓangaren pulmonary veins, ɓangaren pulmonary artery. Wannan su ne jijiyoyi da suke ɗaukar jini kuma suke saukar da shi. Sannan kuma ana samu cewa wani sa'in wannan kitsen yana toshe ɗakuna na cikin zuciya na ɓangaren left atrium da left ventricle da ɓangaren su superior vena cava da ɓangaren su inferior vena cava. Wannan superior vena cava take kula dukkanin wani abu da yake saman jikin mutum daga ɓangaren abdomen. Ita kuma wannan tana a inferior vena cava tana kula dukkanin wani abu da yake ɓangaren pelvic ɗinka, daga ƙugunka abin da ya ƙasa. Idan aka samu cewa waɗannan gurare ba sa iya karɓar saƙonsu balle ma su aiwatar, sannan jijiyar aorta wata ke iya raba jini a jikin mutum ta ba ta samun yin aikin ta yadda ya kamata, to mutum yakan iya samun kansa ainihi ya samu kansa a cikin wannan stroke ɗin, sai zama cewa gabaki ɗaya jikinsa baya yin moving gabaki ɗaya. Daga nan abin sai ya taɓa masa mai hypothalamus ɗinsa, wanda akwai ɗaya a ɓangaren hagu, akwai kuma ɗaya a ɓangaren dama. Kuma hakan yana faruwa ne ta lokacin da aka ce saƙo yana bi ta wannan jijiyar ta asbabul fahima, wato vagus nerve kenan, wanda amfanin wannan jijiyar tana taimakawa gurin digestion, tana taimakawa gurin aika jini, sannan kuma tana taimakawa gurin karɓo saƙo daga ƙwaƙwalwa zuwa jikin mutum, sannan kuma tana tura ƙwaƙwalwa saƙo da ɓangaren signal. To, shi wannan hypothalamus dama guda biyu ne Ubangiji ya sanya, ɗaya ɓangaren dama, ɗaya kuma a ɓangaren hagu. Dan ya zama na cewa ta yi bend na ɓangaren hagu, to hannun mutum da ƙafarsa nan ɓangaren za su shanye, saboda jijiyoyin gurin gabaki ɗaya sun zama dormant, sun yi bacci, ba sa yin aiki gabaki ɗaya. Bakin mutum sai ya shagiɗe, sai zama cewa hannunka baya aiki, ƙafarka ma ba ta aiki. In kuma nan ɓangaren illar ta taɓa, to sai zama cewa hannunka na ɓangaren dama baya aiki, ƙafarka ba ta aiki, dukkanin wasu sassa na nan ɓangaren gabaki ɗaya sai su zama dormant gabaki ɗaya. A zahirin gaskiya ba mutuwa suka yi ba, amma gabaki ɗaya ba sa karɓar saƙo yadda ya kamata, ta yadda ba za su iya yin growing ba, saboda dukkanin jijiyoyin gabaki ɗaya sun toshe, Babu ta inda jini yake zagayawa yadda ya kamata. Ba wai don jini baya shiga bane kwata-kwata. Inda a ce baya shiga kwata-kwata, to da kwa za su riɓe ne, kuma jikin sannan huhu baya iya hura musu iska yadda ya kamata. To amma a irin bincike da muka yi, muka tabbatar cewa suna karɓar jini, sauran sinadaran jikin mutum ne ba sa iya karɓa saboda suna da rai. Da a ce sun mutu ga baki ɗaya, jini baya shiga, to da sun ringa yin ciwo kuma sun riɓe ga baki ɗaya. To wannan shine takaitaccen bayani game da ita abin da yake haifar da wannan stroke ɗin har take haifar da ita wannan paralysis. Abin da yake so mu fahimta kenan, stroke zaman kansa yake, amma mutum mostly yana farawa ne da alamun stroke tukunna, sai ya zama cewa an habba a farga ba, sai ya zama cewa an samu ita wannan paralysis, wato ciwon ɓarin jiki. Alamomi da mutum zai iya ganewa shine yawan ɗaurewar kai haƙura, kanka ya ringa ɗaurewa, ko kuma ka ringa jin yawan tsira a cikin kan naka, yawan ciwon kai da yawan ɗaurewar jijiyoyi da kasa bacci. Wannan su ne alamomi da mutum za su nuna a jikinsa na cewa wannan matsala fa tana kusa da kama shi. Ya ga sai ya tuntuɓi masana ko kuma ya tafi zuwa asibiti domin a auna shi, a gwada shi, a tabbatar masa da menene yake damunsa. Wannan shine sign and symptom inda mutum zai iya fahimta. Ga wanda suke neman rigakafi, kana neman rigakafi, to za ka koma yin amfani da misalin in aka ce kamar na'ana'a, garinsa kamar cokali 5 tare da citta cokali 2 da kuma kanumfari aƙalla cokali 1, wanda ana niƙe su zama gari, a zuba su a mazubi mai kyau, a ringa ɗiban teaspoon guda 2 ana sha sau biyu a cikin shayi. Wato ma'ana a zuba teaspoon guda 2, ɗan ƙaramin cokalin shayi, a cikin shayi a sha da safe, sannan kuma da daddare ma a yi hakan. To wannan yana taimakawa gurin buɗe dukkanin wasu ƙofofi da suke kullewa, zai taimaka gurin zagayawar jikin mutum ba tare da an samu matsala ba. Sannan abu na biyu, sinadaran yin amfani da abubuwan da suke ɗauke da sinadarin insulin, wanda dama shine yake taimakawa gurin buɗe ƙofofin. To kamar misalin cucumber, yin amfani da cucumber, ka yayyanka shi da ɓawonsa, kamar ka zuba shi a cikin blender, ka zuba masa ruwa kofi 2, a markaɗe shi, a tace maka shi, ka sha kofi 1 da safe, kofi 1 da daddare, yana taimakawa gurin samar da sinadarin insulin, sannan kuma yana samar da fiber. Yin amfani da garin magarya yana taimakawa gurin yin amfani da garin magarya a cikin shayi yana taimakawa gurin kashe dukkanin wasu ƙwayoyin cuta na ɓangaren toxics, ɓangaren guba, sannan kuma da ɓangaren antibiotic ne. Wannan shi ma yana ba da kariya ga wannan matsala ta ɓangaren kare kai, wato preventing na ɓangaren stroke da paralysis. Sannan magani ga wanda suka faru da ita wannan matsala ta paralysis, to ana na farko, magana ta gaskiya, abu wanda ake yi mai muhimmanci wurin warkar da ita wannan matsala ta ɓangaren paralysis shine yin ita wannan hijama da muka sani, yin ita wannan hijama ta ɓangaren cupping therapy wadda muka sani. A mutum ya je ya samu wanda suka iya hijama, suka yi ta a ilmance, suka sassan point point inda ake yi, su yi masa wannan hijama, kamar a misalin abin da muke kira da wannan alkatifen na ɓangaren bayan mutum da kuma abin da ya shafi ɓangaren alkahil. To in aka yi masa wannan position ɗin, shine magani na farko wanda yake taimaka wurin fitar dukkanin wasu sinadarai marasa amfani a jikin mutum da dukkanin wani gurɓataccen jini a jikin mutum. Sannan yin amfani da makadunas. Makadunas ɗin nan mai ne wanda ana kashi daga Misira, tare kuma da garin dabino, a haɗa su. Wannan shi garin dabino ana dake shi tare da garin mazan ƙwaila, shi ma a dake shi a haɗe da citta da kanumfari, a dake su sosai, sai a ringa ɗiban cokali ɗaya ana zubawa a cikin shayi ana sha. Shi kuma wannan makadunas ɗin za a ringa shafawa ne a wurin da ya mutu. In ba a same shi ba, to akan sami Ɓargon raƙumi ko kuma man tozonsa a narka a ringa shafa wa mutum shi a jikinsa. Sannan kuma a dama masa, a samu zuma rabin kofi, a samu shi wannan man ɓargon nasa aƙalla cokali 6, a haɗa a dama a ringa baya cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare. To yana taimakawa wa'annan wanda Allah ya jarrabe su ita wannan larura ta ɓangaren paralysis insha Allah. Wannan shine bayanin da za mu iya yi a taƙaice game da ita wannan larura da ta addabi mutane, ga wanda ta faru da su ga kuma wanda suke neman kariya. Insha Allah za su samu sassauci ko kuma su samu biyan buƙata masu warke gabaki ɗaya. Da dukkanin wanda yake neman wani ƙarin bayani game da wannan larura ko fa'ida game da ita, to zai iya tuntuɓar mu a number waya kamar haka, ce 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.